Yake cewa nassi yana iya ya zo daga hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya inganta, inganci na ƙwarai, amma al'umma su yi ijima'i cewa ba a aiki da shi, ba a yin haka. Ya kamata ka san abin da za ka faɗi. Kai ka sani, na san alƙalaminka ne, ko in ce harshenka ne ya rinjaye ka. Nassin hadisi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba zai inganta ba ijma'i kawai ya zo ya shafe shi. Ya kamata mu ji tsoron Allah, ya ku malamai. Wannan ya kamata ku sani. Shi ijma'i yana shafewa zancen rajihi wanda jumhuru na malaman Ahlus sunna suke a kai. Ijma'i baya shafe nassi. Wallahi al'umma ba su isa su haɗu sai ijma'i su shafe nassi ba, sai in ijma'in su ya ɗoru ne akan wani nassi. Nassin ko dai a gane shi ko ya zan ba a gane ba, amma as-sahihu anna al-ijma'a la yansakh. Ijma'i ba zai shafe nassi na hadisi ba. Kuma duk wani littafi na usulul fiqh da zaka duba, in dai cikin al'umud ne na littattafan usulu wanda jumhuru ahli sunna suke akai, to za ga haka abin ke tahiya. Ijma'i baya shafe nassin hadisi. Don haka malamin da ya wannan, don girma Allah ya ƙara nazari, Allah ya taimake shi. Ya ce ijma'i ana iya hadisi ya inganta sosai, ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya inganta gaba da baya, kuma me a yi ijma'i kuma a ba hadisin ba aiki da shi. Wannan sai an gyara wannan, babu shi. In dai rajihi ne, sai dai marjuh. Marjuhi ka akwai. To idan ko marjuhi ne za ka kawo, to ka san da kuskure ne ka ɗauko ra'ayin da an marjuhi ka kawo ma al'umma ta hanyar tambihi don su fam aikin da abin da ya tabbata shine rajihi. Wannan kuskure ne. Na biyu, malamin ya ce, bawan Allah, Allah ya saka mai da alkhairi, ya ce haka hadisi na haɗa sallah, na me na haɗa sallah, wato duk dai hadisin al'imamu Muslim kenan rahimahullahu, hadithin Abdullahi ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma na cewa jama'an nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama min ghairi khawfin wala matar. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya haɗa sallah ba tare da tsoro ko ruwan sama ba. Wato ba kasaro ba, ba wani abu ba, yana gida Madina ya haɗa sallah. Hadisin ya inganta, amma malam ya ce duk da haka an yi ijma'i ba aiki da shi. Ba yi ijma'i ba, ba a yi ijma'i ba. Malam, menene ijma'i wai? Al-ijma' kamar yadda al-Imam Sayyidi ya ambata cikin mi, cikin Al-Kawkab Sabi' nashi, wanda nazumi ne ga littafin Jam'ul Jawami'i na al-Imam Subki rahimahullah, ya ce huwa ittifaqun ja'a min mujtahidi ummatina ba'da wafati Ahmadi fi ayyi ma aslin wa amrin kana dhalika haddun fa'iqun itqana. Huwa ittifaqun shine a samu ittifaqi ja'a wanda ya zo min mujtahidi ummatina, daga mujtahidan al'umman. A sahabbai waye saɓani akan hadisi? Me yasa Abdullahi ibn Abbas ya faɗi hadisin amma ya ce min gairi khawfin wala matar, ya ce amma ba ya aiki da shi? Ya kamata mu san abin da za mu faɗi game da wannan abu ne da sunna ce wadda Annabi ke aikata, sunna nadira, nawadir sunan, yana cikin sunnoni ɗaiɗaiku waɗanda can ba a rasa ban lokaci sai Annabi ya yi wani abu na nuna cewa ya halatta. Illa da mutum ya yi ce malamai sun tattauna akan yadda ya haɗa ɗin, wasu sun ce aljam'u suri ne, wasu sun ce kaza, wasu sun ce kaza, wasu sun ce kaza. To shi ko kaga saɓani ne nan, ba zai hana mutumin da ya samu wani lokaci ta ya haɗa sallah ba. Ba wai muna raddi wai mu tashi mu ce wai don shi'a na haɗa sallah ko da wani lokaci, wannan shi ba sunna ba ne. Don waɗanda suka rayu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko wacce sallah suna yin ta ne cikin lokacinta. Amma akwai lokacin da lallai Annabi ya taɓa haɗawa. To in ko akwai lokacin, to don wani ya samu irin wannan lokacin yayi, bai cancanci zargi wajen mu ba, mu dai da ke jinginuwa ga sunna tawa ta Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Da fatan muna tare, kuna fahimta sosai. Ba mu jayayya mu da abu in ya tabbata daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, muna dai son a bi shi gwargwado yadda mai shi zai iya kwashewa lahiya da wannan addini da yake riƙe da shi. Don haka cewa yin ijma'i, ba yin ijma'i, babu ijma'i akan wannan matsala. Kuma shi ya safa al-Imamu Ahmad yake cewa man idda'a al-ijma'a faqad kadhaba, wanda duk yayi iddi'a'in cewa akwai ijma'i akan matsala kaza yayi ƙarya. Wa ma yudrihi la'alla an-nas ikhtalafu, wa ya sanar da shi cewa ai yana yiwa akwai mutane da suka saba ma wani? To ka san gaibi ne? Don haka ya fi kamata malamai ku lura, wannan karance-karancen da muke muna yi ne na farko-farkon farawa. Wallahi za mu je lokacin da za mu rinka ɓarje gumi sosai da sosai game da abin da ya shafi karatu. Tsakani da Allah, ba muna yin karatun gaba ne da makauta. Wallahi malamai mun kabi, kuma duniya za ta shaide mu, mun yi shekaru cikin makaranta, kuma karatu muke da karantarwa. Ba sababbin musulunta ba ne mu ga wannan aiki. Ina fata ana fahimta sosai. Kuma ba ƙananan makarantu mun kai karatu ba, ko a zaure, wallahi ne ko a zaure, duk zauren da ka san na yi karatu, zaure ne wanda duniya ta yarda da shi. To kada mutum ya yi tsammanin wai su ɗaya ne kaza kaza. Ƙila hidimar da mun kai cikin zaure kai baka yi ta ba, ƙila ko bara baka yi ba. Ya kamata ka sani, ya kai malami, wallahi tallahi babu nassin da ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ijma'i ya zo ya goge shi, babu. Sai in ijma'in nan ya doro ne akan wani nassi. Ijma'i yana hawan nassi ne. Idan ijma'i ya hau nassi, to in kaga ijma'i ya goge nassi, to ba shi ba ne ya goge nassin wancan. A'a, ya dai ma ishara motar da nake a kanta ita ce ta tura wancan nassin. Haka malamai suka ambata. Ya kamata masu irin wannan su san abin da suke ciki. Wallahi muna karatun usulu, kuma karatu da muke wa usulu ba na course ba, ba na bahasi ba. Mutum ya ɗauki wani maudu'i ya yi rubutun project, ya zo a naƙasha shi, a bashi masters ko a bashi doctorate. Wallahi ba irin shi muke wa me usulu ba. Ko alfiya kawai ta usulu wadda muka zagaya a kanta ta fi alfiya kala 10. Baiti dubu nawa? 10,000. Akan alƙawaidul fiqhiyya shi ma muna da alfiyatu sun kai guda kala biyar zuwa shidda. Akwai mai 3,000. Ya kamata mutane su lura. Haka a balaga, kada ka yi tsammanin littafi ɗaya muka karanta. Wallahi kowane ɓangare kan lura, in dai na littafan usulu ne, ko na nahau, ko na balaga, ko na mun karanta ya fi 100 na fannin, ba shuruhu ba, mutun. Amma muna tafiyar da al'amura ne sannu sannu yadda mutane za su fahimce mu. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya daidaita halissanmu ne gwargwadon yadda ba za mu samu tuntuɓe na harshe ko ra'ayi da fisga irin ta shaidan ta fisgi mutum ba. Ba irin shi ba ne, ba kuma malamai ba ne mu, karatu muke har yanzu, muna cikin makaranta. Mu ba mu isu mu ce mun bar karatu haka nan ba, a'a. Kuma wallahi ka yi bincike na ƙwarai ka ji yadda mun ka bi muna karanta littattafan fiqhun Malikiya har muka dire, haka muka wa na Shafi'iyya, haka muka wa na Hanbaliya, haka muka wa na Hanafiya. Ba wasu malamai masu yin raddi ne rinka bibiya lokacin ina Sudan ba, tambaya ka ji. Wallahi duk malamin da ka ji na bi karantarwa ya kai wanda ake ce makarantarwa girkau, ba ta raddi ba, a duba shafi na kaza a tsallake a dubo, wallahi ni ba shi ne ba. Ka tambaya ka ji. Tsakanin university da college ɗai ɗai ɗai, university guda 10 ne karatu tsakanin university da college. Ƙila kai jami'a guda kai, wallahi 10 ne. Kuma akwai wadda nawa karatu biyu ciki, akwai wadda nawa biyu biyu, suna nan akwai su. Ba ya haka ce Dan Fodiyo kai ba? To ka lissafa a ce na yi Dan Fodiyo, na yi kaza, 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 Har guda 10